Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskuren so, kashi na 15. Saƙon na shiga na ji wayar Umma na ringin. Ta kalle na ƙasa-ƙasa sannan ta ɗauki waya ta sa ta handsfree tana faɗin, "Sufiyanu." "Na'am Umma, ina wuni?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Wai Nafisa ta zo?" Ta kalle ni, sannan ta ce, "Au. Har ta faɗa maka saboda shegen surutunsu na gado?" "Eh Umma." Ta yatsa na fuska. "To ai shikenan, ka maida ta, amma fa da sharaɗi idan ta yadda." Kai tsaye ce, "Ku yi magana da ita Umma, ai na san za ta yadda ko menene." Gabana ya masifar faɗuwa, na zuba mata ido yayin da zuciyata ke rawan mazari. Sai na ji na ƙosa ta yanke waya ta faɗa min kowane irin sharaɗi ne wannan, da har sai na amince da shi tukunna za ta yarda Sufiyan ya maida ni. A take na shirya karɓar shi muddin zan gyara aure na. Amma fa ba sharaɗin maido Asiya ba, don wallahi ba zan amince da shi ba. Idan ma bata yarda ba kanta, ta furta tana jefa min mummunan kallo. Kafin ta aje waya ta jiyo gare ni fuskar nan tata a tamke, tana faɗin, "Zan maishe ki, amma sai idan kin yarda da sharuɗa na." Na zuba mata ido tare da gyaɗa kai ina faɗin, "Na yarda Umma. Idan har kin amince za ki tsaye da haihuwa, dan ba zan yarda ki haihu ki ɗora yaro na masifa ba. Kullun yawon asibiti, shan jini, kamar 'yan mafiya, sannan kuɗin shi a gantali." Wata irin zufa ta keto min. Na shafi ɗan tululun ciki na. Lallai wannan matar ba ta da imani wallahi. Kenan muddin ina son zama da Sufiyan, sai dai na zauna haka ba tare da na ga jini na ba? Ba zan ga ɗan ciki na ba? Ya kamata ta fahimci laifin ba na ba ne ni kaɗai. Na share ‘yan guntayen hawayen da suke bin kumatuna. Cikin rawar murya na ce, "Lafiya ta lau Umma." Ta watsa min harara, ta ɗauke kanta gefe tana faɗin, "Ba ni zaki wa ƙarya ba. Na sani sarai ba za ki haifi yara masu lafiya ba." "Ba zan haifa ba ko kuma ba za mu haifa ba?" Cikin kuka na ce, "Zan haifa Umma." "Ban miki dole ba." Jamila ta tare ta. "A'a fa Nafisa, jininki AS ne, haka ma yaya. Sikila zaki ta haifa mishi." Na kalle ta a raunane. Idan na fahimta daidai, har da ita ake ƙara zuga Umma akan wannan haihuwa. Amma me yasa ba za ta faɗa mata ni da ɗanta duka ɗaya ba ne? Ko dan ina mace? Tsinkaya ta ne tana faɗin, "Idan baki yarda ba, ki tashi ki bani guri." "Ina da ciki Umma." Ta kalle ni sama da ƙasa sannan ta ce, "Na gani, sai ki zubar." "Wallahi ba zai zubdu ba. Ya yi ƙwari Umma, ki taimaka ki rufa min asiri, wallahi daga shi na yarda da sharaɗinki." Na hau mata magiya. Ban sani ba ko ta yarda ne ko aka san haka. Na dai ji ta yi shiru. Sai kuma na ji ta ci gaba da faɗin, "Sannan kuma kar ki sake ina magana da ɗana ki sa min baki. Idan kuma kika sake saka baki, to a bakin aurenki." Na yi shiru ina kuka. Jamila ta yi ƙasa da murya ta ce, "Sai Asiya." Ta dalla mata harara. Ita ɗin banza da zan yi magana Asiya tare da ita? Ban ce komai ba, na ci gaba da rera kukana kafin ta ɗaga waya ta sake kiran shi. Cikin isa da izza ta ce, "Ka maida ta." Yana jin ta cikin wayar maida aurenmu, sannan ta yanke tana faɗin, "Kya iya tashi ki tafi, babu abin da zaki min. Amma fa a kiyaye. Babu abinci, babu ruwan sha. Mutum ya kwashi awa 2 yana tafiya sannan a ce ya koma." Gashi ko gida ban tsaya na yi kalaci ba. Na miƙe jiki babu ƙwari na tura mata leda da na zo da ita. Yayin da ta sa ƙafa ta yi ƙwallo da ita tana faɗin, "Masifa! Ni za ki yaudara? Ko an faɗa miki ni makwaɗaiciya ce da za ki kwaso ta banzan ledar ki ki miƙo min? Wato munafunci. Da can ba za ki ba sai yanzu?" Ta kalli Jamila a harziƙe, ta ci gaba da faɗin, "Maza ki kwashe tsiyan nan nata ki zubar a bola Jamila." Ina kallon kuɗin mama da na ɗauko da wayar baba da na ɗauke, haka zuba su a bola babu halin in ce a bani abina. Ta bi ni da harara. "Duk abin da baki min ba a da, bana buƙatar shi a yanzu, jarababbiya." Ne dai na miƙe, na soma tafiya da ƙyar saboda yunwa da nake ji. Gashi banda kuɗin mota ba rage komai ba, ga takaici da baƙin ciki da ke addaba zuciyata. Zuciyata babu daɗi ko kaɗan. Na sani tun da aka fara magana Asiya, to dole za su sa Sufiyan ya maido ta. To sauƙi na ma, sai dai a takura mishi ya maida Asiya, ba wai don yana son ta ba. Don wallahi na tabbatar da uwarshi hanyar jefa min miji a jahannama take nema. Domin yadda yake masifar sona, ba zai yi adalci a tsakaninmu ba. Na saki murmushin takaici, haka kurum a kawo min ‘yar tayin aiki a gida da sa ido. Don ba zan iya kiranta kishiya ba. Bayan ina da tabbacin son da Sufiyan ke min, ba zai bar shi ko tsoma-tsoman nan yayi ba. Bayan na sauka mota, maimakon na wuce gidanmu, sai na ga babu wani dalili tunda dai mijina ya maida ni.
To uban me zan je in yi kuma? Salon ma na je su riƙe ni su ɓata min lokaci. Don haka kai tsaye na wuce kasuwa. Islamic chemist ɗin nan. Na haɗo tarkacen emergency bashi na taho da yake mun ɗan saba. So nake na rikita shi a daren yau, yadda zai mata saki uku bai sani ba tun kafin a maida auren. A bakin gate nake cibis da shi yana ƙoƙarin rufe ƙofar zai fita. Na zuba mishi ido ina kallon shi. Maimakon ya rame ya baƙi kamar yadda na yi tunani, sai na ga akasin haka. Ya yi ɓulɓul abin shi, ga wani uban ja da ya ƙara, sai ka ce dama ni ce matsalar shi. Ya waro ido yana kallo na tare da murmushi a fuskar shi. Kafin ya fasa kulle gidan, ya yo kaina hannun shi a buɗe alamun in faɗa ciki. Na ɗauke kai na sallami mai napep ɗin. Duk da haka sai da ya rungumo ni ta gefe yana kisan ɗin gefen kunci na. Sauƙin ta ma unguwar tamu babu irin yawan mutane masu giftawa. Muna kuwa shiga harabar gidan ya caɓe ni yana faɗin, "Oyoyo my sweetheart." Bai dire ni ko ina ba sai kan dogo kujera. Ya zamo ƙasa ya tsuguna ya riƙe min hannu yana ƙare min kallo. Cikin sanyin murya ce, "Kin canza Nafi." Na zumburi baki, don wallahi ban yi zaton haka zan iske shi ba. Yaron kamar bai yi missing ɗina ba. Fushi kike? Maimakon ki murna kin da gidan Sufiyaninki? Ya faɗi kamar mai raɗa. Ƙiba fa kai, na furta kamar zan yi kuka. Ya saki dariya ƙasa-ƙasa, sannan ya kalli kanshi yana faɗin, "A haka? Lallai kin daɗe biki ganni ba." Ba wani, na ja mishi hanci. Sai ya saki maganar ya kama wata. Na ɗauka gidanku zaki wuce sai na zo biko. Na taɓe baki ina faɗin wa. Tab, Allah ya raba ni. Ya waro ido waje. Me yasa? Ba gidanku ba ne? Gidan su Tima dai. Ai wallahi tunda na nuna musu na san darajar aure na babu mai ƙaunata, duk suka bi suka tsane ni. Shi yasa na ga duk kira me? Eh, sannan ci ma ba ɗaya ba. Ya matsa fuska tare da lakace min hanci. Cikin siga zula ya ce, "Mu je na miki wankan talauci." Ya kama hannuna ya miƙar da ni tare da sumbata goshina yana kallon cikina da ya ɗan tsatso. Sai na ga ya tsuguna ya sumbaci cikin yana faɗin, "Ana ci, ya nace sai ya fito." Ba ka so? Na faɗa. Ai yanzu ya yi ƙwarin da ban isa ba, kuma ma ina son yara yanzu. Ni dama na sani, dama dan yana da sa'aira ne bai son haihuwa, yanzu kan ai dole ya neme ta. A wani ɓangaren na ji sanyi, saboda na fahimci baya son Asiya, tunda ban ji ko alamun ya yi magana ta ba. Kamar na mishi magana sai kuma na fasa. Ya ɗauke ni cak muka shige ɗaki, yayin da na iske shi tsaf a gyare. Dama Sufiyan ɗina ba mai ƙazanta ba ne. Na shagwaɓe fuska, yunwa nake ji. Ya fita da sauri, sai gashi da ta ƙauye alamun ya siyo ne ya ci ya rage ko kuma bai ci ba. Ya zauna gefen gado ya soma bani a baki, yana tambaya ta kalar rayuwar da na yi a gidanmu. San ban ɓoye mishi komai ba, dan na san babu wani ɓoye-ɓoye a rayuwar aure. Ya dinga keta min dariya, wai dole na rame, na saba da shan ice cream da pizza. A gida kam ashe hankalinsa ya masifar tashi, ganin har 9 na dare babu ni babu dalili na. Mama ma ta kasa cin abincin dare, ta kalli Tima a sanye tana faɗin, "Wannan fa yarinyar ba ta da hankali, ba ta san zuru ba." Tima ta taɓe baki ta ce, "Don Allah ki rabu da ita mama, ai ta san inda ta bar mu, kuma ba yarinya ba ce." Kai ya dai, abin da take ko yarinya ba za ta yi ba. Don Allah ki rabu da ita mama, ki yi kwanciyarki, Tima ta faɗa cikin halin ko in kula. Mama ta riƙo hannun Tima a sanyaye, ta tsare ta da ido tana faɗin, "Ni fa uwa ce Fatima. Ba zan iya bacci ba tare da na san inda ‘yata take ba. Amma fa kina gani, sai da kika ce kar ta fita ta fita. Sannan saboda baƙin hali ta ɗauke kuɗin islamiyyar mutane da wayar baba don ta yi kuɗin mota, ba tare da ta yi tunanin halin da za ta bar mu ba. Ko da kafin ta fita ta zage ni ta dake ni, Fatima ba zan iya rintsa ba ba tare da na san inda take ba." Ƙura mata ido Tima ta yi, yayin da ƙauna da tausayinta suka ƙara yawaita a zuciyarta. Gaskiya ta faɗa, ita uwa ce, mai karɓar ‘ya'yanta a cikin kowane hali. Sai ga hawayen tausayin maman na zubowa daga idanta. San ba ta fatan ta yi ko da ɗaya a cikin goma abin da Nafisa ta yi wa uwa, kuma tana fata ta dawwama tare da ita, da dai ta auri mijin da bai san darajar iyayenta ba. A sanye ta ƙara danƙe hannun maman tana faɗin, "Mama, yanzu ya za a yi? Tunda wayar ta bata shiga ki kira Fannata, dan na san dole ta je ta raka ta." Tima ta yi dialing lambar Fannata, sai dai har ta ƙare ringing ɗinta bata ɗauka ba. Ƙarshe ma alamu ya bata an saka ta a blacklist. Mama busy, kuma ba waya take ba. Mu je gidansu. Ta miƙe jikinta na rawa. Tima ta maida ta ta zauna tana faɗin, "Dan Allah ki bari in je." Da kyar mama ta yadda ta tafi ita kaɗai, bayan ta mata kashedin ta kula sosai. A lokacin da Tima ta isa gidan, jikinta ya yi sanyi, ganin irin tarbar da Fannata ta mata.
Dan bata taɓa mata irinta ba. Ai mun ɗauka tare kuka tafi da yaya. Tima ta faɗi a sanye bayan mamansu ta ba su guri. Eh, amma tun a tasha muka rabu. Rabuwa da nake fata ta har abada ce. Tima ta dafe kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah mai taimaki haka yayi Fannata. Wulaƙanci Tima, wanda ban taɓa zaton ko mahaukaci zai min shi ba. Hawaye suka balle mata. Ita kanta Timan sai ta samu kanta da kuka tana rungume Fannata tare da faɗin shine dalilin da yasa kika canza min yayi Fannata. Ashe dama idan babu yaya ba za ki taɓa ɗauka ta ƙanwarki ba. Ashe biki ɗauki mama yadda ta ɗauke ki ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe mata. Mu ma haka muke ta haƙuri da ita. Ku Allah ya ɗora haƙuri da ita Fatima, amma ba ni ba. Na yarda ki rabu da ita har abada, amma kar ki rabu da mamanmu. Ta ɗauke ki kamar ‘yarta, kamar yadda na ɗauke ki kamar ‘yar uwa. Dan Allah ki yi haƙuri a yafan nata. Jikinta ya yi sanyi. Tabbas bai kamata laifin Nafi ya shafi ahalinta ba, domin sun mata abin da har abada ba za ta taɓa manta ba. Ta share ƙwallon da ta taru a fuskar Tima, ta ce ya wuce Tima. Na gode ya yi Fannata. Tima ta miƙe ta musu bankwana. Har ta kai ƙofa maman su Fannata ta ƙwala mata kira. Ki faɗa mamanku gobe za a kawo kayan sa ranar Fannata insha Allah. Tima ta waro ido cike da farin ciki, sannan ta juya ta kalli Fannatan da ta sadda kai cike da kunya. Ta ce da ba ta faɗa min ba kenan ba za ki faɗa min ba yayi Fannata. Fannata ta watsa mata hararar wasa, ta ce wuce ki tafi da Allah dare na ƙara yi. Idan kuma anan za ki kwana to. Ta juya cike da annashuwa. Har ga Allah ta yi matuƙar farin ciki da za a kawo kayan auren Fannata. Ko ba komai za ta huta da goron Nafisa. Ta murmusa, Allah kenan. Da za an mata wulaƙanci, gobe za a sa mata rana. Ta ɗaga hannu sama tana faɗin ya Rahman, ya Allah, ka ba ya Fannata mijin da ya fi Sufiyan ɗin yaya Nafi, wanda ya fi shi tausayi, imani, soyayya, daraja da wadatar zuci. Ya Allah ba ta mai arzikin da ya san darajarta da iyayenta, mai tarin ilimin addini. Amin ƙanwata, Fannata ta faɗi lokacin da ta biyo bayanta, don ta ga yadda za ta samu abin hawa ba tare da ita Timan ta sani ba. Sai ta iske wannan da daɗa addu'a da ta yaye mata baƙin cikinta. Ashe kina bayana. Fannata ta gyaɗa kai sannan ta kama hannunta tana faɗin na biyo ki in ga kin samu abin hawa ba tare da kin sani ba. Sai kuma na ci karo da mutuntaka. Sai da ta raka ta har ta samu abin hawa sannan ta juya. Ya ta kamtima bayan ta isa gida ta faɗa mama Nafisa ba ta can. Hankalinta ya ƙara tashi. Ta kira wayar Sufiyan a kashe. Aikam ta ce ta tashi su je gidan shi, ta san dai yanzu yana can. Alabashi ya kira gidan nasu ya tabbatar da Nafisan na can. Hakan ne kaɗai kwanciyar hankalinta. Ta san idan ta tura Tima kaɗai da matsala, sannan tana tsoron baba ya je Sufiyan ɗin ya mashi abin da ba zai iya ɗauka ba. Mama gidan Sufiyan fa? Eh. Tima bata ce komai ba. Mama ta ja hijabi, suka kai auta maƙota, sannan suka kama hanya bayan ta kira baba ta sanar da shi halin da ake ciki. Sun kusa minti 20 a bakin gate ɗin suna buga amma ba a buɗe ba. Kuma gashi alamu sun nuna akwai mutane a ciki, tunda ta ciki aka kulle ƙofar. Ko dai baya nan ne, mama ta faɗi a sanye. Kafin Tima ta bata amsa ya fito cikin ɗaga murya da alamun a harziƙe yake, yana tambayar waye ne a cikin daren nan yake buga min ƙofa kamar yana bi na bashi. Ya buɗe ƙofa da ƙarfi yana huci. Ganin su mama bai sa ya sassauta ba, sai ma daɗa tamke fuska da yana faɗin su mama ne wai? Ku ne a wannan tsohon daren? Ina wuni? Lafiya kuwa? Me ke tafa da ku? Ya riƙe ƙofar gam kamar sun ce ba su guri za su shiga. Tima ta yi karab ta ce yaya ce bata dawo gida ba, kuma ta ce gidanku za ta je. To sai aka yi yaya? Ya tambaya yana maka mata wata hararar tsana. Mama ta haɗe wani ƙololon baƙin ciki da ya maƙale mata a maƙogaro. Sannan ta ce zuwa muka yi mu roƙi arzikin ko za ka kira mana gidan naku ne don mu tabbatar idan tana can yadda hankalinmu zai kwanta. Saboda wayar ta ba ta shiga. Kai ma taka shiru, balle mu roƙi alfarman nan basu umma. Ya kalle su shegege sannan ya ce to ina zuwa. Ya mai da ƙofa ya rufe gam, ya bar su nan tsaye waje, yayin da Tima ta kai wuya. Ta yi wata ƙwaba tana faɗin ko uban wa ya ce mashi dama shiga za mu yi? Ba na son sakarci, mama ta kwaɓe ta. Bata kuma cewa komai ba, sai ‘yan ƙananan hawayen da suka biyo fuskarta. Nan suka yi tsaye cirko-cirko kamar masu jiran gawa. Sufiyan ko na shiga gida ya iske ni a gaban madubi ina shafe jikina da turarurruka masu sanyin ƙamshi, wanda rabon da na shaƙi ƙamshinsa ta ranar da muka yi wannan baƙar tafiya. Da lamshe ido ina sunsuna hammatata. Shi fa gidan miji daɗi gare shi wallahi. Ya rungume ni ta baya na sunsuna wuyana. Ya cije kunne na sannan ya raɗa min an zo bikonki. Wallahi sai da na ji gabana ya faɗi. Na dafe ƙirjina ina tambayar ni? Su waye dan Allah? Yar dariya ya mai sauti sannan ya ce su mamanku ne.
Da mara kunyar ƙanwan nan taki, wallahi da ita kaɗai ce da tuni na karya mata ƙafar dama. Na dafe ƙirjina yayin da na ji wani ɗaci ya gauraye tun daga cikin ƙirjina har zuwa bakina, wato ba za a bani na huta ba. Cikin ƙunar rai na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da gaske?" Ya tuntsire da dariya. Wai wannan firgicin din na me? Na shagwabe fuska na ce, "Ni dai dan Allah idan wasa kake mun ba na so." Allah kuwa, wai sun zo su tabbatar ne idan gidanmu kika je ko wani gurin kika yi. Wato sai ka ce mai yawon banza ko? Na faɗa kamar zan fashe da kuka, dan har ga Allah raina ya ɓaci. Banda salon su ɓata min suna, ta ya za su yi tunanin ba can na je ba? To dan Allah ina zan je? Na yayi bi hijabi na ina kumfar baki, har na kai ƙofa na da na ce, "Sweetie, kana da 50K dan Allah?" Na san dai za su iya min maganar kuɗin su. Gara kawai tun kafin su tambaye ni na ba su, don suna iya ɓata min suna a gaban shi. Ni kam Allah ya sani ba sata ne ba. Eh, ya faɗa yana manna min kiss. Ya shiga ɗakinmu da murmushin da na kasa gane dalilin shi. Sai gashi da rafa 500 guda ɗaya ya miƙa min, yayin da na gaba ina surutai ƙasa-ƙasa. Wato dai na bar gidan nasu, amma ba za su banni na sarara ba. Na ja tsaki. Yana zuwa na buɗe ƙofa a fusace, don so nake in tabbatar musu ban ji daɗin zuwansu ba. Ban sani ba ko tsorata suka yi da ganina, sai na ga duk sun ja da baya suna min wani irin kallo. Mama ta daure da kyar da alamun mamaki a tattare da ita, ta kira sunana. Nafisa. Na zumburo baki na ce, "Na'am," irin da yadda ake amsa rajista a Islamiyya. Dama kina nan? Ban damu da yanayin da take ciki ba, kai tsaye na ce, "Eh, daga can gidan mijina na dawo. Na san idan na koma gida bai zama dole ku bani in da akan lokaci ba. Kuna ma iya cewa sai ya zo da kanshi. Kuma sai na ga aini na je gidan naku da kafata, idan na dawo da kafata ai ba wani abu ba ne." Ta haɗiye yawu da kyar sannan ta ce, "Amma da kin kira kin sanar da mu ko?" Rai a ɓace na ce, "To dan Allah da zan fita bari na kuka yi ne? Da idan na dawo sai na biya na faɗa muku mama. Daga ke fa har mijinki zagi na kuka riƙa yi. Kuna nema ku hana ni gyara aure na. Alhalin ku zaune kuke lafiya lau. Tun da kika haife ni ban taɓa ganin kin je gidanku da sunan yaji ba. Ba dai za a ce bai taɓa miki laifi ba, amma ko mu ba kwa bari mu taɓa sani. Sai ni banza, dan so ɗaya na nuna an sake ni, shine kuke son ku kashe min aure baki ɗaya? To ya maida ni." Ta girgiza kai ta ce, "To Allah ya kyauta. Mu je Fatima." Tima ko ina jin takaici ne hana ta magana. Sai wani huci take sai ka ce mai shirin dambe. Na san ta gidan ubanta ne, da yanzu ta ce za ta kai min hannu ko ta zage ni. Amma da yake ta ga mijina a bayana, munafukar, sai ta yi shiru. Dan in ta kalo ta Sufiyan ya naɗa mata dukan tsiya, sai cewa ne, "Ke kuma shegiya baki da abin faɗa ne, kike ta wani muzurai kamar mayya?" Mama ta kalle ta, sai ta ki cewa komai. Ina jin Sufiyan na faɗin, "Sweetie, baki da kirki." Na zumburi baki na ce, "Mama, ga kuɗin wayar baba nan da kuɗin ku da na ranta sun samu. Darajar fa aure kenan." Ba dai ta kula ni ba, ta wuce. Na bi ta da dan Allah in kin ji ba daɗi ki yafe min. Sufiyan ya fusgo ni ya rufe gidan, yayin da ya sama da ni yana faɗin, "Sweetie, an yi hankali." Amma duk da haka ban wuce kamar do Asiya ba. Na sake mishi magana da tuntun take ci na, saboda in zunguri ruwan cikin shi. In ji zai mai da ita ɗin ne ko a'a. Ya kwashe da dariya. Mama ce fa take so, ya bani amsa kai tsaye. Kuma za ka maido ta? Idan ta ce in maido ta ina da yadda zan yi ne Nafisa. Na zuba mishi ido rai a ɓace ina faɗin, "Sai ka maido ta dan Allah? Ina alƙawarin da ka min? Saboda na cika miki alƙawarin ki sai na ƙi bin umarnin mahaifiyata? Ko kin mance ita ta rene ni, sannan kika gani da haƙwara na 32." Yadda ya magana babu alamun wasa, sannan bai bani damar sake tofa albarkacin bakina ba, domin ya yi masifar tamke fuska, sai ka ce bai taɓa dariya ba. Sai na ji ya goge min hadda, yayin da na ƙara yarda da asirinsa gaskiya ne wallahi. Kuma dole in je gun maman Fannata ta taimaka min. Tunanin mun yi faɗa da ‘yarta ya faɗo min, na taɓe baki. Yoni ina ruwana, ai ba da ita na yi faɗan ba, da Fannata na yi. Kuma bata isa ta hana ni zuwa gurin uwarta ba, don ba gidanta ba ne. Ta bari idan ta yi aure a aljanna sai ta hana ni, don na san a duniya ba ta da rabon aure. Ni fa wallahi idan na yi faɗa da mutum, don ubansa ko abin hannunsa ya bani idan ina da buƙata sai na ci, don ba da abin na yi faɗa ba. To ai dama, babu zuciyar kare ya ɗauka, shi yasa dama kike a yadda kike. Kai jama'a. Ni dai zan ga yadda za a ƙarƙe tsakanin Sufiyan da Nafisan nan. Shin za ta farga ta hankali, ko ko za ta ci gaba da zama a kan kanta ne? Kai, wannan abin takaici da yawa yake. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, Like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.